Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. In mun salati ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar kullum ina mai fara da godiya ga Allah, musamman bisa kudurarsa da salcewarsa da baiwa da ya mana ta mai girma da babban gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagora kuma shugaba abin koyi. Allah mu gode ma. Haka kuma ina sake godiya ga Allah musamman cikin kudurarsa da salcewar mai girma da babban gwamnan jihar Kano. Har yanzu ina ɗaya daga cikin mai taimaka masa, ɗaya daga cikin ginshiƙai kuma shika-shikai na addinin musulunci, ma'ana ba da gudunmawa aikin haji, umra da sauran fannoni addinin Islama da siyasa. Haka kuma ina matuƙar godiya ga Allah musamman bisa yadda al'ummar jihar Kano da kewaye suke ta addu'a da bakunansu masu albarka ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano tun daga lokacin da ya fara al'amura na takarar gwamna har a zuwa yanzu da yake gwamna a zango na biyu. Hakika muna ganin matuƙar tasirin wannan addu'a ga wannan mai girma wanda shugaba namu. Wannan ne yasa dukkan al'amuransa cikin ƙudura ta Ubangiji Allah kan shiga ciki kuma yakan baya nasarori. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa nasara, ya kiyaye mana shi don ya sarara da Alƙur'ani. Malam Nura, kamar yadda kai jawabi, hakika ko da iya ma'aikatar hukumar jin daɗin alhazai kawai ka ɗauka ka ce in yi jawabi a kanta, to ta isa ma'auni a matsayin irin cigaban da aka samu a jihar Kano, banda sauran fannoni daga kowane ɓangarori suke iya bakin ƙoƙari da sace mai girma zababben gwamnan jihar Kano don kawo nasara tare da tabbatar da ingantaccen tsari na zaman lafiya, haɓaka kasuwanci da addini a jihar Kano. Kamar yadda aka sani, jihar Kano cibiya ce ta musulunci kuma cibiya ta kasuwanci, inda kashi 99.9 na al'ummar jihar Kano Hausa Fulani ne musulmi kuma. Wannan ne ya sa mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa kishin addinin musulunci, kusan tun da ka ce a taƙaice iya shekara 2 kawai, saboda yanayi na lokaci zan takaita. Idan ka dubi tun lokacin da muka gabatar da aikin hajji na 2019 a babban ɗakin taro na Africa House a gaban mai girma zababben gwamnan jihar Kano da sauran shugabanni da suke a wannan jiha, inda muka gabatar da dukkan kyaututtuka da aka samu bayan kammala aikin hajji na 2019, inda nan take mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya sahalce mana tare da ba da dama don fara shirye-shirye na 2020 da ta gabata. Cikin ƙudura ta Ubangiji, bayan gangami da aka yi wanda mai martaba sarkin Kano a lokacin yana Bichi shi ya jagoranci wannan gangami a SAS don buɗe wannan bita ta alhazai. Hikimar shine a koyar da masu koyar da alhazai abubuwa na manhaja, abin da za su koyar ya zama to kamar koyi ka koyar. Sannan kuma mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya sahalce tare da ba da dama na ɗaukar jami'ai kusan mutum 318 faɗin jihar Kano, waɗanda suke malamai ne gangaren ta hanyar fiƙihu da kuma sauran fannonin addinin Islama, tare da dukkan gamayyar abokan aiki waɗanda suka hada da custom da immigration da sauran dukkan fannoni, kasancewar hulɗa ce ta diplomasiya domin abu ne da ya shafi ƙasa da ƙasa. Cikin ƙudura ta Ubangiji ana cikin wannan tafiya, bayan an yi nisa sai aka samu ɓullar wannan gobara ko kuma wannan cuta annoba da ake kira kamar gobarar daji, ma'ana COVID-19. Amma duk da haka mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya sahalce tare ba da dama don ci gaba da koyo da koyar da abin da shafi gudanar da aikin hajji da umara a kusan kafafe 17 na yaɗa labarai, wanda suka da talabijin da rediyo da YouTube da Twitter da dukkan sauran fannoni na kafafen sadarwa da kuma yanar gizo-gizo. Bayan wannan, dukkan waɗannan malamai da mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya sahalce ya ba da allowances da kuma dukkan haƙƙinsu domin tabbatar da ingantaccen tsari, inda kowane alhaji ko hajiya zai iya ji tare da gani, da kuma ba da dama domin sayan buga littattafai da CD da bidiyo da audio ga dukkan alhazai bakin Allah da sauran al'ummar jihar Kano waɗanda suke sha'awa akan abin da shafi gudanar da aikin haji da umara. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji, idan ka duba, bari in koma baya kaɗan, inda mai girma bayan samun canji a shugabancin hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa, bayan fitar Dr. Abdullahi shi Barista Abdullahi Muktar, cikin ƙudura ta Ubangiji da sahalcewar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka kawo Zikrullah Kunle Hassan. Jihar da ya fara halarta ita ce jihar Kano. A kusan sati 3 akalla, a cikin wata 3 akalla ya zo jihar Kano so uku, kuma ya sami mai girma zababben gwamnan jihar Kano a gidansa da ke Abuja domin ya tabbatar da ingantaccen tsari tare da yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano irin ci gaba da kuma yadda yake haɓaka harkokin addinin musulunci, musamman abin da shafi aikin hajji da umra. Idan baka manta ba, zuwansa na farko ya zo mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya taya shi murna kasancewar komawarsa zababben gwamna kashi na biyu, tare da ya taya sa murna yadda ya ƙirƙiri sabon masarautu, inda mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya zama sarki na Kano na farko a bayan ƙirƙirar wannan masarautu. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji ya zo a wannan lokaci domin ya ziyarci ayyuka wanda hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa take gudanarwa daga kuɗin gamayyar jihohi, wanda har da jihar Kano a nan, wanda suka hada da aikin asibiti tare da kuma samar da katafaren hotel mai ɗaukar mutum 500 duka a sansaninmu na alhazai da ake kira Hajj Camp.
Wannan yana da alaƙa da irin nasarori da aka samu a 2018 da 2019 da kuma kyakkyawan tsari da aka na 2020 domin samun ingantaccen tsari. Wannan yana da alaƙa da yabawa. Haka kuma shi mai girma shugaban hukumar jin daɗin alhazai ya sake ziyartar mai girma zababben gwamnan jihar Kano a gidansa Abuja lokacin da suke gabatar da zama na council da na jagoranta muka je, kuma yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano musamman akan abubuwa guda biyu. Na farko, irin nasarori da aka samu a baya. Sannan na biyu, yadda ya duba katafaren gini da aka fara shi kusan shekara 16 na ofishin hukumar jin daɗin alhazai inda muke ciki a yanzu, wanda cikin ƙudura ta Ubangiji daga kammala aikin hajji na 2019 mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya sa alce tare da kammala wannan aiki, wanda na yi imani duk tarayyar Najeriya babu ofis kamar ofishin hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano, kamar yadda shi Musa Zikrullah Kulle Hassan ya faɗa ya kuma ya ba mai girma zababben gwamnan jihar Kano a wannan zuwa. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji a nan ya ayyana tare da bayyana wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano cewa insha Allahul Karim a sabon tsari da aka shigo da shi na adashi gata da ake kira mai nisan zango na Hajj Savings Scheme, ya yi alkawari in Allah ya yarda za a kaddamar da wannan tsari a jihar Kano, inda mai alfarma sarkin musulmi ya wakilta mai martaba sarkin Bichi da sauran dukkan sarakuna da kuma sauran wakilan gwamnoni na arewa, inda aka zo aka yi gagarumin taro a nan jihar Kano kuma a sansanin alhaji na jihar Kano bisa jagoranci mai girma zababben gwamnan jihar Kano. A wannan taro mai girma zababben gwamnan jihar Kano bayan ya yaba tare da neman addu'a ga dukkan al'ummar jihar Kano da bakin su masu albarka akan abun da ya shafi annoban nan ta wutar daji, sannan kuma nan take ɗayan sake ƙwarar gwiwa ya sai sabbin motoci guda uku katagal, ɗaya a bus ce mai ɗaukar mutum 18, sannan ɗaya kuma ga ofis ɗina da kuma shugaban hukumar daraktoci Sheikh Professor Abdullahi Pakistan, inda mai girma da babban gwamnan jihar Kano a wannan taro ya ba da wannan makullai na wannan motoci. Sannan kuma a cikin ƙudura ta Ubangiji sati 2 kacal bayan wannan muka sake rubuta mai girma da babban gwamnan jihar Kano tare da roƙo da ya sahalce domin sayan kwamfutoci don raba wa jami'anmu na ƙananan hukumomi 44. Mai girma da babban gwamnan jihar Kano nan take ya amince tare da ba da kuɗi, kuma muka sayi wannan kwamfutoci gaba ɗaya guda 47 inda aka raba su lokacin gama 44 da kuma waɗanda suke a nan guda uku a wannan centrally. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai bari a faɗa ba, amma kamar yadda na faɗa, bisa la'akari da kyaututtuka wanda aka samu daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, daga ɓangaren 'yan jaridu, daga embassy office da kuma mu'assasa wanda ake kira kusan wanda suke kula da shirya aikin haji na ɓangaren non-Arab speaking countries, ma'ana waɗanda ba sa jin yaren larabci da kuma waɗanda suke jin yaren larabci, dukkanin sun ba da kyaututtuka. Sannan kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya sahalce tare da ba da dama ga dukkan koyo da koyarwa, inda kusan a cikin shekara 2 nan ya sahalce da ni da sauran wasu abokan aiki muka ziyarci akalla ƙasar Ingila, domin nan ne inda aka yi gangami kusan sau biyu domin tabbatar da ingantaccen tsari na gina aikin haji da umara mai nisan zango. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji duka mai girma zababben gwamnan jihar Kano ba mu taɓa zuwa da wani abu abin da ya shafi tsari ne da za a ciyar da harkar addinin Allah a gaba ba tare da ya ba da approval tare da sahalcewa da ba da kuɗi domin ingantaccen wannan tsari ba. A wannan gaban nake sake gode wa Allah da baiwa da ya mana samu mai girma zababben gwamnan jihar Kano tare da addu'a Allah Ubangiji ya sa aljanna firdausi mako masa don isar annabi da alƙur'ani. Allah mun gode ma.
Cikin wannan shekaru a APC, wani irin salo kake ganin cewa da mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale wannan ofishi naka wajen bujiro da shi da bunƙasa aikin hajji wanda kake daɗa alfahari da shi?
Haka. Na'am. To Malam Nura, kamar da ka faɗa, idan na fara gaya maka abubuwan lokaci ba zai bari ba, amma bari in baka abu guda ɗaya. Lokacin da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta gayyaci dukkan jihohi da samar da mutum ɗai-ɗai wanda za a koya wa yadda ake yin biza tare da kuma a ba su training domin yadda za su iya shirya zirga-zirga ta aikin hajji da umra da sauran dukkan zirga-zirga ta faɗin duniya. Da na je na gaya mai girma zababben gwamnan jihar Kano cewar gashi hukumar alhazai ta ƙasa tana neman mutum ɗaya, amma ina roƙo mai girma zababben gwamnan jihar Kano ka ba mu dama mu ɗauki ma'aikatan mu mutum biyar kuma mu musu rijista, kuma ka ba kuma a biya musu registration ɗin nan, a biya musu dukkan abin da ya kamata. Domin nan take mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya amince tare da sahal cewa waɗannan mutum biyar suka tafi, sannan kuma ni ma na yi overlapping na biyu su a matsayin na shida. Muka je aka koyar da koyar wannan, aka ba da certificate grade A, wanda kowane ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan bita za su iya shirya aikin hajji da umara da sauran fannoni dukkan na abin da shafi zirga-zirga. Wannan ne ya sa a shekara ta 2019 dukkan biza alhazanmu da aka buga, a maimakon mu kai ta embassy office, a nan office ɗinmu muka buga ta, kuma waɗannan jami'ai da muka je training da su, su ne suka buga ta guda 3,227, 100% duka bizojin nan an hau su lafiya, an dawo lafiya ba tare da ko ɗaya ta samu tangarɗa ba. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan kuma dukkan wannan certificate da aka samu kuma aka ya zamanto cewar muna iya gudanar da aikin haji da umara kai tsaye ba tare da wani tarnaƙi ba.
Wannan ne yasa cikin ƙudura ta Ubangiji muke sake gode mai girma gwamna, musamman yadda yake sahalcewa wajen tabbatar da ingantaccen tsari don samun nasarar dukkan abin da ya shafi gudanar da aikin haji da umara. Haka kuma bayan sayan wannan kwamfutoci da aka yi, a zuwa yanzu ɗin nan nake maka magana, mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya sahalce mana tare da ba da dama don ɗaukar waɗannan jami'ai namu na ƙananan hukumomi 44 zuwa koyo da koyar da kwamfuta da kuma ilimi na yanar gizo-gizo domin tabbatar da an jeranta tare da zamani. Ina so in tabbatar maka da wannan ma'aikata is digital, ba mu da an wuce wannan layi na analog wanda za a daƙa rubutun hannu. Wannan ne yasa dukkan Alhaji ko hajiya da zai biya kuɗi a wannan hukuma mukan ce je kai tsaye je banki domin ya biya kuɗinsa domin ingantaccen tsari. Haka kuma idan baka manta ba, cikin ƙudura ta Ubangiji, bisa ƙididdiga da sa ce mai girma da babban gwamnan jihar Kano, a 2018 zuwa mu an samu ragin kuɗin aikin haji akan abin da aka biya baya da kusan naira 73,000. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji a 2019 aka samu ragi na farko 11,000, sannan aka sake samun 51,000 akan kowane Alhaji ko hajiya akan abin da aka biya, wanda nan take kuma dukkan alhazai muka biya kuɗaɗen su kai tsaye cikin asusun ga dukkan wanda ya biya kuɗi over sama da abin da aka biya. Wannan yana da alaƙa da ingantaccen tsari, kuma duk wannan sirrin wannan shine mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya sahalce tare da dama dukkan abubuwan da ake ɗora wa alhazai na babu gaira babu dalili ba tare da wani hujja ba, wanda kuma ma'aikata yan uwana ne. Mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya ce a tsaftace wannan, a fito da dukkan tsarin da zai ciyar da wannan tsari gaba, sannan dukkan haƙƙi na ma'aikata an tura masa shi, kuma ya alƙawari zai biya, kuma ya biya 100% don kyauta alhazai bakin Allah. A taƙaice ina so in tabbatar maka da cewar mai girma da babban gwamnan jihar Kano ya yi nasara, kuma in Allah ya yarda a nasara sai abin da ya gaba, saboda dukkan abubuwa da yake jibinta, musamman abin da ya shafi gudanar da aikin haji da umara da sauran fannoni na addinin Islama. To ina so in tabbatar maka ba taɓa yin gwamna mai kishin addinin Islama kamar mai girma da babban gwamnan jihar Kano ba.